Li ghairillahi, Allah ya tsine wa wanda ya yanka wa wani Allah. Me ake nufi da nan? Eh? Yanka na shirka yanzu nan ake magana. Eh? A ce za a yi ma tsafi, yanka kaza, za a yi ma tsafi, yanka rago, za a yi tsafi, yanka kaza ta baya, za a yi tsafi, faso kan kadangare. To duk wannan abun wanda ya yi, Allah ya tsine masa albarka. Kowaye. In za a yanka dan Allah ake, ko dan jin daɗi. Amma haihuwa za ka yanka, haka aka sunna ta zo da shi. Da babbar sallah za mu yi mai layya, haka ne ko? A shi ma haka aka zo. Haka kawai ka siyo dabba ka yanka don iyalanka su ci, ya halatta ko bai halatta ba? Amma wani boka ya ce maka kasuwarka ba za ta yi kyau ba, je sai ka yanka rago, wallahi ya zama barna. Kar ka yadda da wannan. Kuma duk babu waɗanda suke ba da wannan fatoyin sai masu wannan ramli ɗin a sauransu, kun san su waye. Kullum in ne magana na san kun san da waɗanda nake, ko ba haka ba? Za ka zo gidana ne ka ga ƙasar ramli ina cewa ni kitabu da sunna nake? Ko za ka je gidan Malam Abdullahi ka ga haka? Ko za ka je gidan Dr. Sani ka ga haka? Ko za ka je gidan Malam Jafar ka ga haka? Ku kun san gidajen wa'anne ne ake yin wannan aikin. Kuma 'yan kasuwa sun san masu ba su sa'a ƙarya, sun san masu sa su su yi wannan yankan, 'yan siyasa sun san masu sa su su yi wannan. An san su, an san aƙidarsu. Ƙin Allah ne kawai yasa in mun faɗa ake jin haushinmu. Wannan mutanen mushrikai ne, fasikai ne, zindiƙai ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, babu abin da suke nufi da musulunci sai cutarwa. Haka kawai ka je gidan mutum wai ka zo ka zauna ya dinga gaya ma me zai faru gobe. Kawai ya dinga gaya ma wai me zai faru gobe, ya gaya maka ranar mutuwarsa. Ƙarya suke yi, munafukan Allah. Na faɗa, bokaye ne. Kuna ganin yanzu yadda aka saka hoton wani yana ta bokanci. Bokayen banza, bokayen wofi. In buku mun sihiri ba, Allah ya tsine muku gaba ɗayan ku. Gobe ma sai na zo na yi Riyadu Salihin, sai dai in hadari ya hana. Muna yin azkaru subhi wal ko za mu karanta Ayatul Kursiyu, qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku, kai ko mantawa ba na yi. Don ku sani, ku yi sihirin, ku yi tsafin, ku yi zagin, ku yi cin mutuncin Adam Abdallah Adam dai tsamiyar kan kabari ne, bakin cikin masu kunu. Don wallahi gobe ma sai na fito na yi karatu. In ka ga ban yi karatu ba, to ruwan sama ne, hadari ne ya hana. Kar ka ɗauka wai zazzaɓi ne na ɗan bid'a ko tsafinsa ko sihirinsa. Garau zan zo, kuma kullum ƙara ƙarfi nake. Ya ka gani? Ba sa so mu ce su bokaye ne, kuma wallahi suna bokanci, wallahi suna yi. Ba sa so mu faɗa, kuma suna yi. Kuma haramun ne a daina mayarwan mu. Annabi Musa da Fir'auna da masu yi wa Fir'auna sihiri, ba da su ya faɗa ba? Waye ya nasara, Annabi Musa ko Fir'auna? Ina sihirin, ina masu sihirinsu? Lokacin Annabi Isa alaihi salam bai faɗa da bokaye ba? To haƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa da bokaye ba? Bai faɗa da masu sihiri ba? To duk mai da'awar da yake kan da'awa na gaskiya, dole ne sai yayi faɗa, kuma dole sai sun yaƙe shi. Dole ne yana tona musu asiri, suna ƙirƙirar laifi har sai ta kai haddin da za su ce jininsa ya halatta. Wannan haka sunnar take. Amma muna gaya muku shine, duk gurin da kaga ko majalisin da kaga ana taba ƙasa, a faɗi gobe, a faɗi jibi, a faɗi gata, na rantse da Allah wannan addinin ƙarya ake a cikinsa. Duk wanda zaka je ya ce maka je ka kawo rago, ƙarya yake. In kaga wani da tafkekiyar laya, ɗan dambe, ko ya je an ce ya zura hannunsa a kabari ya kwana, duk wa'annan malaman fa su suke bashi sa'a. Karuwa ma ba sa'a suke bata, wai zaki kwastoma. Karuwa wallahi tallahi suna bata sa'a. Kuma su sun san wannan ɗin da muke faɗa akwai a cikinsu, ba ƙarya muke ba, amma kuma da mu suke faɗa. Aƙidar da yau ya yaɗu, ya bazu, yaɗawa ake ma wai kowa Allah ne, kowa Allah ne. Ga sunan a social media, Suna program ba dare ba rana. Har da in kuna so ku zo zan nuna muku bidiyon, har da malamin wannan ɗariƙar ta Tijjaniya fa da ya fito ya ce idan Allah ya barna da wannan lafazin, ina muku yarensa ne, idan Allah ya barna a Ƙur'ani mu ne muke gyara wa Allah. Kai ma ka gani ka ji ko? Akwai tsinannin da suka wuce wa'annan wanda za su ce wai idan Allah da kansa ya barna, to wannan wani irin addini ne, wata iriya aƙida ce? Allah ba ake jingina wa barna, wai kuma wani mutum mai kashi ƙazami wai shi yake wa Allah mai gyara. Dan Allah na tambaye ku, wanne irin tsagwaron kafirci ne wannan? Mutanen da aƙidar su wai idan kuna tafiya da shehi, shehin ya halatta shi ya kira Allah, amma kai bai halatta ka kira Allah ba, sai dai ka kira shi sunan shehi. Wannan fa muna faɗar waƙi'i ne, abinda yau in ka kai mu police station ko ka kai ƙarar mu za mu nuna bidiyon. Mu fa ba muna faɗa ba ne don a ƙyale mu, faɗa muke don ai challenging ɗinmu. Ba muna faɗa ba ne don wani ya saurara mana, a'a, muna faɗa ne don a gyara. Saurara fa dama tun da muka shiga wannan layi mun san ba za a saurara mana ba. Ba yanda za a yi ka zo ka hana mutum cin abinci a zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Da haka babu shanin da ba za su yi ba, ba abin da mutane ba za su yi wannan ba. Kuma wallahi har gobe abin da yake ranmu shine Allah ya shiryar da su, ya nuna musu daidai. Wannan abin da ake na ƙazanta a daina, ko ba haka ba? Wannan abin da ake na ƙazanta a daina. Allah ya sa su gane. Mu fa nan masu taimakon ku ne, ba masu faɗa da ku ba ne ba. Masu taimakon ku ne, masu taimakon ku ne, ba masu faɗa da ku ba ne ba. Abin da kuke faɗa da shi shine karantarwa annabi. Yanzu dai a nan in kai adali ne zaka mun adalci. Ni karantawa nai, wa la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. Manzo Allah ce kuma me? Allah ya tsine wa wanda ya yanka me ga wani Allah. Ya yanka dabba a jikin gunki, ya yanka dabba dan biyan buƙata ta tsafi, wannan su aka tsinewa. Su waye suke yi? Ku kun san su waye. Shikenan, tafsirin fa tare da ku muke yanzu. Sauran da ake haka kun sani, gidajen da ake wannan kun sani, malaman da suke faɗar irin wannan kun sani. Haffa da babban malamin da aka yi a nan Kano, babban malami ne a ɗariƙar Tijjaniya, ya ce duk su babba irin su Shehu Ibrahim Inyas, yanda ya faɗa nake faɗa, ya ce sun fi ƙarfin su ce Allah ya musu abu, sai dai ƙaramin yaron su. Haka sai misalin yanda nake gaya muku, ya ce duk babba irin Shehu Ibrahim, kaga yana ganin sa babba kasur gumi wanda ya kai kai wasa ta kai ya kafaɗa da Allah. Sai ce to duk babba irin Shehu Ibrahim ya fi sun fi ƙarfin su ce Allah ya musu abu. Ka ji lafazin fa, Bahaushe idan ya ce na fi ƙarfin na roƙe ka, me yake yi? Istikbar ne, ko ba ka ba ne? Kaiwa ne, na fi ƙarfin ni in roƙe ka, me nake? Izza da isa da jalala. Sai dai ƙaramin yaronmu da shi za mu haɗa ka, sai muridi. In kana son bidiyon ka zo in nuna maka bidiyo mai motsi. Wannan fa malamansu ne suke faɗar wannan fa. Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su. Wa annahu qala Adam Abdullah Adam, subhanallah. Allah ka taimaki sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mutanen nan irin daɗin sunna da muke ji. Allah ya fahimtar da su irin daɗin da muke ji. Idan aƙidar ka wankakkiya ce, warakakkiya ce, baka da damuwa da kowa, baka tsoron kowa, baka shakka kowa. Abin da ya fi damun ka shine me? Shi addinin ya yaɗu, shi addinin ya yi me? Ya yaɗu kuma tatacce. Wannan abin duk da nake faɗa da shi yanzu, dan Allah ni ra'ayina na faɗa a nan ko abin da annabi ya faɗa? To me abin faɗa da ni? Sai ka dawo ka duba wannan hadisan ni na kirkira, wanda bai rubuta hadisan nan shine Imamun Nawawi. Kai ma a gidanka akwai arba'una hadith, akwai Riyadus Salihin, ko ba haka ba ne ba? To menene sabo? Ko dai yau tunda Imamun Nawawi ya tsage gaskiya ba za mu yadda da Nawawi ba a nan? A'a, za mu karanta abin da yake daidai. Wa annahu qala Man ahdatha fiha hadathan, man ahdatha fiha, wanda yayi bid'a a cikinta ko yayi zalunci a cikinta, ita wa? Madina. Kun san malamai sun ce ƙirƙirar bid'a a Madina ta fi laifi da zunubi sama da ƙirƙirar bid'a a ko'ina. Kun san dalili? Madina maɓuɓɓugar wahayi ce. Idan yanzu ka je garin Madina kai bid'a ko kai wazifa ko kai zikiri wanda ba a karantarwa annabi ba, kana yaɗa wa duniya ya halatta haka yake. Kuma a gurin da ake saukar da wahayi, a inda yanzu haka annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan injin naku ko shi ma dan bid'a ne? Ku sa stop. Allahumma amin. Mu je? To, man ahdatha fiha, yana da malamai da suka bayar, ya kirkiri wani abin ki a Madina, kamar ya kai wani sabon aikin sabo inda yake ya kai shi a Madina, ko bid'a ne, ko wani aiki na zunubi ya zo da shi sabo a Madina, ya yadu daga mabubbugar wahayi, ya yadu daga inda jiki mafi tsarki da tsafta yake a wajen Allah. Ina fata an fahimci wannan. Madina ta fi zama alkhairi ga mumini, sai dai mumini bai san wannan ba. Ina fata an fahimci wannan. Duk duniya babu inda nake so ni a raina sama da Madina. Saboda me? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kwance a Madina. Wannan gurin da annabi yake kwance, ba ƙaramin guri ba ne ba. Ba ƙaramin guri ba ne ba. Kuma banda munafiki ba wanda zai ki Madina. Duk mutumin arziki zai so Madina. Wallahi al'azim, ban taɓa shiga garin Madina na fita raina yana daɗi ba. In har zan fita daga Madina sai na ji damuwa. Saboda me? Yau ga annabi yana kwance, zaka tafi Maka? Allah ka ƙara mana san Madina. Madina da daɗi, malam, ku tara kuɗi ku tafi Madina. Kai sai da 'yar gonarka ko filinka ka tafi Madina. Ka je ka ga masallacin annabi. Ai maka huɗuba a cikin inda annabi yana nan a kwance, gangar jikinsa garau. Kai, Allah ka ƙara mana san manzan Allah. Wallahi duk wanda ya rasa san annabi ya yi asara. Duk duniya wa ya kai kamar annabi? Duk duniya babu wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukka duniya. Duk duniya Allah bai wani mai daraja da kima kamar annabi Muhammad ba, bai yi shi ba. Duk wani wanda ya sallah bata kai ta annabi ba. Duk wanda ya azumi bai kai na manzan Allah ba. Duk wanda ya magana bata kai ta annabi daraja ba. Duk wanda ya zance bai kai daɗin maganar manzan Allah ba. Duk wanda ya tsaya tsayuwarsa a karkace take, ta annabi ita ce straight forward. Ga ƙarfi. Ni ban taɓa jin tarihin mai ƙarfi irin annabi ba. Ban taɓa ji ba wallahi. Sayyidina Ali ba shine gwarzo ba? Ana magana ƙarfi an ce Sayyidina Ali, ai an gama. Ko ba haka ba ne? Ƙarfi, ai tsatsan dama na ƙarfin ne. Daga gidan annabtaka ai ya fita, ƙanin annabi ne, sirikin annabi ne. Sayyidina Ali duk arnan irin su Amr bin waye Wud ɗin nan ko duk ƙarfin su, Sayyidina Ali sai da ya maganin su. Amma Sayyidina Ali ya ce idan yaƙi yayi yaƙi, ƙura ta turnike, dukkaninmu sai mu dawo bayan annabi mu faki. Shi kuma sai ya shigo gaba, sai ya ce ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Mai ƙarfi da ƙarfi ke. Ban taɓa ganin mai ƙarfi irin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai wanda ya sara fa sai da ya raba shi gida biyu. Ƙarfi irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Haba bala. Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah. Wanda idan yayi jifa Allah zai karɓi jifan ya ƙarasa. Kai ka isa ka kai shi?
Isa, ka isa wanda fuskarsa haskenta da kyalkyalinta ya fi na wata da rana. Wani sahabi ya ce ran nan na zo na gara wata ya min kyau, ya ce kawai sai na ji a raina wai da wannan watan da haskensa da kyansa da annabi wa ya fi kyau ne? Ya ce sai in leƙa in hango fuskar annabi, sai in dawo in kalli wata. Ya ce wallahi sai da na tara annabi ya fi watan kyau da haske. Muna da kamar annabi? Nana Aisha ta ce idan ina ɗinki allura ta ta faɗi haka kawai yake sai in ɗauka kamar rana cikin dare ba. Ta ce amma zan ɗauki allura ta kamar rana saboda hasken fuskarsa. Wanda ya yi haka ruwa ya kwararo ta tsakankanin in yatsansa, kai sai an ce maka wannan ruwan daga aljanna ne. Haka fa zai ruwa ya fito fa ta tsakankanin in yatsansa. Tafin abinci ya ɗauka fa ya zuba a cikin tukunyar da ake girki. Adadin sahabban da suka fito sai da suka ci abincin suka ƙoshi kuma ya rage. Nono aka kawo, aka kirawo waɗanda suke kwana a masallaci gaba ɗaya, ƙolawan almajirai manya, aka ce ku fito kowa ya sha. Abu Hurairah ya ce nonon ɗan ƙanƙani ne, ni kaɗai ma ba zai ishe ni ba. Ya ce amma annabi ya karɓa ya addu'a a ciki. Ya ce dukkaninmu sai da muka sha muka ƙoshi, nonon bai ƙare ba sai da ya dawo hannun annabi. Wallahi tallahi muna son Madina, kuma muna son Madina saboda annabi yana Madina, kuma maɓuɓɓuga ce ta wahayi. Yau annabi na kwance a Madina, yanzu da muke magana yana cikin ina? Madina. Sayyidina Abubakar yana gefen sa a ina? Madina. Sayyidina Umar yana gefen sa a ina? Madina. Matan annabi suna binna a ina? Madina. Manya-manyan sahabbai suna binna a ina? Madina. Kai ko misa ba za ka so Madina ba? Misa ba za ka so Madina ba? Ai mutum ya more idan Allah ya kai shi Madina. Kwanan nan ma za ku ji na sake tafiya Madina. Ai insha Allah, dan ticket ɗina ma already na siya, kuma da kuɗi na nake siya. Ko ba haka ba ne? Da daɗi, da daɗi wallahi. Ba kwa gani muna cikin karatu sai in ce a dakata na tafi Madina? Wallahi kwanan nan zan koma. In na koma ma sake tafiya zan in je in yi addu'a, in ji daɗi, in sha Zamzam. Ko ba haka ba ne? Allah ka ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man ahdatha fiha hadathan, ya ƙirƙiri wani abin ki a Madina, ya ƙirƙiri wani abin ki, wani abin kyama ya kai Madina, ko au awa muhdithan, ko ya bawa ɗan bid'a mafaka, ko ya bawa mai barna mafaka, da an fassara. Abin da yasa nake ba ku ma'anonin guda biyu, in kuna duba sharhi duk za ku ga wannan ma'anonin guda biyu. Fa alaihi la'natullahi, lafazin a nan au awa muhdisan, ya karfafe shi ya bashi mafaka, ko ya bashi masauki, ko ya bashi gurin zama, to Allah ya tsine masa. Ina ba ta fahimci wannan. Fa alaihi me la'anatullahi, Allah ya akwai tsinuwar Allah a kansa, wal mala'ikati, da tsinuwar wa mala'iku, wan nasi ajma'in, haka ma mutane gaba ɗaya sun tsine masa. Wa annahu qala, haka dai annabi ya ce Allah ya ce Allahumma al'an ri'lan, Allahumma me, Allahumma al'an ri'lan, ri'lan, aiwa itara'un ɗin kasra, ƙabila ce. Manzo Allah ce Allah ya tsine wa ƙabilan nan ta ri'ila. Wa zakwana, ita ma ƙabila ce, manzo Allah ya ce su ma Allah ya tsine musu. Menene laifin su? Wa usayyata, ko shine na gaba ko, ita ma sunan ƙabila ce. Wa usayyata, manzo Allah ya ce su ma Allah ya tsine musu. Menene laifin su? Asawullaha wa rasulahu, sun saba wa Allah da me? Da manzansa. Sai mala ya ce wa hadhihi thalathu qaba'ila min al-arabi, wa'annan ƙabilu ne guda uku daga cikin ƙabilun Larabawa. Shine annabi ya ce Allah ya tsine musu, kuma annabi ya tsine musu albarka. Da Ra'ila da Zakwana da Usayyata duk sunayen menene? Ƙabilu ne. Wa annahu qala, annabi ya faɗa cewa Allah ya tsinewa ko? Bari mu ji wa aka tsinewa. La'anallahu al-yahuda wan nasa, la'anallahu al-yahuda. Allah ya tsinewa me? Yahudawa. Menene laifin Yahudawa da aka tsine musu? Ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid. Sun riƙe kabarurrukan me? Annabawansu wajen yin me? Wajen yin sujjada. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. To kaga a nan faɗan da muke da 'yan ɗariƙu akan cewa a daina zuwa kabarin waliyai, a daina sujjada, a daina roƙon na kabari. To ka ji fa inda muka ɗauko maganar, tsine muku Allah zai yi. Ka ji fa inda muka ɗauko maganar fa. Ka ji fa, la'anallahu al-yahuda, Allah ya tsine wa mai Yahud. Menene laifinsu? Ittakhadhu ko me suka riƙa? Me suka riƙa? Qubura me? Kabarin wa? Anbiya'ihim, annabawansu. Me suke a gurin? Eh? Masaji, sai su dinga musu sujjada. Shi sa Allah ya tsine musu albarka. Da haka ka je ka ce shehiwa ne na kabari, ka daga cewa shehu biya mun buƙata, haramun kake aikata. Wallahi wannan shehin da kake gani a lokacin shi yake buƙatar addu'a ka ce Allah ya gafarta masa. Allah ya riga ya damke shi. Eh? Yanzu zan iya ma addu'a, za ka iya min addu'a, amma daga zarar na shiga kabari ni ne nake buƙatar addu'a ka ce Allah ya gafarta ni. Dan Allah kun fahimta ko baka fahimta ba? Kowaye a duniya in ya mutu, ma dama ba annabin Allah ba ne, to yanzu addu'ar ka yake buƙata. Qur'ani bai mana ishara mu dinga nema wa sahabbai gafara ba? To ina ga wanda bai kai sahabi ba? Kai kuma ka zo kabarinsa, ya waliwa ne ka azurta ni, ya waliwa ne ka, wallahi ka roki wofi, wallahi ka roki wofi. Wala Allah da za a nuna maka halin da yake ciki ma ba za ka ƙara biyo hanyar wannan makabartar ba har abada. Amma wasu suna nan za gani wani ya je gaban wani kabari an ɗora shi akan mummunar aƙida, yana barhamu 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 barhamu. Kun taba gani ko ba ku gani ba? Kaga an ɗora shi a masifa da bala'i, ya sa kabari a gaban sa malam yana ta faɗa barhamu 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 barhamu. Wallahi ka roki iska, ka roki wofi, wallahi ba abin da zaka samu har abada. An cuce ka malam, an lalata ma aƙida, an tozarta tunaninka, an wulaƙanta ka. Malam ka je ka roƙi Ubangiji, kaji Allah fa baya bacci, baya gyangyaɗi, kuma daga duk inda kake in ka roƙe shi yana ji ko baya ji? Sai biya maka buƙata. Shi ne zai amsa wanda yake cikin tsanani. Annabawa duka shi suka roƙa. In bawa salihi ne ko wali na ƙwarai ne, wa yake roƙa? Allah yake roƙa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa ya kamata mu roƙa? Babu sama da Allah. Allah fa shi yake ma in baka roƙe shi ba. Ha? To daka babu wanda ya cancanta mu roƙa mu gaya buƙatar mu sai Allah. Wa annahu, haƙiƙa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, la'anal mutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i. La'anal me mutashabbihina min ar-rijali bin nisa, mazan da suke mai da kamanninsu ko suke kamanceceniya da mata, suke shiga ta mata, Allah ya tsine wa'annan maza. Su ake cewa mai ‘yan daudu. Galibi mu su ne mai ‘yan daudu. Eh? Ka san Indiya akwai ‘yan daudu da yawa, duk duniya ba wanda ya kai su yawan ‘yan daudu. To duk Allah ya tsine musu. Kawai wani ya zo ya karya muryarsa, wai kana namiji fa ka ji da Allah da sautin nan na babu daɗi. Eh? Yana fita yana bayyana bayanin manzo Allah, akwai abin da yafi wannan? Amma haka kawai sai mutum dan lalacewa wai sai ya karya muryarsa ya lankwasa ta, wai shi dole sai yayi muryar Talatu. To me zaman lafiya a ciki? Ai Allah ya tsine wanda ya wannan. Allah ya yi me? Ya tsine wanda ya wannan. Ka dinga kwaikwayon muryar mata, tafiyar mata, Tafiyar mata. Ɗaya daga cikin sahabbai ya ce Annabi har tafiya koya mana yake. Ka san Annabi in yana huɗu ba kai ka ce ana kora garke ne na sahabbai ko na dawakai. Saboda me? Namiji so ake yi ɗabi'ar namiji. Haka idan yana tafiya, wasu sahabban sai dai su biyo shi da faffoti. Dan me? Kana musri'an, yana da sauri wajen tafiya. Dole mu duba Shama'il Muhammadiyya na me Abu Saura at-Turmuzi, ka duba yadda tafiyar Annabi take. Ana so namiji in yana tafiya ya dinga tafiya da karsashi, in ba lalura ba. Ba a so aga kana tafiya salo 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 haka, sai ka zama abin zargi. Ko ba haka ba? Ka tafi zance wajen budurwarka, ta ga kana takowa kafin ka ƙara so ɗin nan, kana taka ƙasa, to ta san namiji ta aura. Ko ba haka ba ne? Kuma daga cikin alamun kai namiji ne ka bar gemunka, yana da amfani. Ko ba haka ba ne? Yana nuna namiji ne. Amma dan daudu baka ganin siɗe gemun sai ke tas, wai kuma fatawa aka bashi ba laifi. Ko ba haka ba ne ba? Lokacin sai Imamu Malik, idan mutum baya da gemu baya zama a gaban sai karatu, wallahi ko rasa ciki. Wasu lokutan ma zargin sa ake. Da haka akwai malamai shagirai sai ta bayan katanga suka yi ruwaya daga Maliku, saboda ba su da gemu, Maliku bai yarda da su ba. Ya ce sam, duk wanda bai da gemu ba zai zauna a majalisin mu ba. Amma yau ba abin da wani yake zagi sai gemu, adawarsa kawai shi dai gemu. Haba dan Allah. Nana Aisha in za ta rantse wani lokacin sai ta ce na rantse da wanda ya fifita kyan ɗa namiji da ba shi gemu a haɓarsa akan ƴa mace. Nana Aisha tana ganin namiji ya fi mace kyau saboda gemunsa. To ai kaga da damuwa, ka zo wajen budurwarka kuma kana zance kai haɓarka tana suɗe, ita ma ta suɗe, to waye mijin? Kullum haɓarka kamar ta kadangare, in ka ji haushi ka bar gemu. Wal mutashabbihati minan nisa'i bir rijali, haka macen da take kamanceceniya da 'ya'ya maza ita ma me Allah ya tsine mata. Ina ba ta fahimci wannan. To wannan ina jin shine ƙarshen babin mu na yau ko gobe za mu tashi babu tahrimi sabbil muslimi bi ghairi mi haqq, shine babin da za mu tashi gobe. Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.